Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir. Muna kan babi ne da yake magana akan wato tausayawa ko mu'amala akan waɗanda suke masu rauni. Don haka mun yi darasi ko biyu ne ko ɗaya ne a ciki, amma direct mun tafi shafi na 230, shine alkabiratu saniyatu wal khamsun, zunubi na 52. Wancan na 51 ne. Abubuwan da suka rage a ciki na ga kamar maganganunmu sun yi maganganu da yawa a kai. Kafin mu ci gaba, akwai wata tambaya. Tambayar yana cewa ya tashi ne don yi azumi ko ya suhur. To da ya tashi, ya tashi da sauran lokaci, sai ga ya kamata ya na filfili. To ya shiga na filfili kuma bai ankara ba, sai ya ji an kira kiran ƙarshe. Saboda haka zai ci abinci ko ba zai ci ba? Zai yi sahur ko ba zai yi ba? Abin lura dai a cikin wannan harka ita ce ba kiran sallah ake lura da shi ba. Abin da ake lura da shi shine fitowan alfijir. Ko da ya rage alfijir ya fito bai wuce minti 2 ba, za ka iya haɗiyan wani abu. Azumi yana farawa ne daga ketowan alfijir kuma yana karewa ne da faɗuwar rana. Saboda haka galibin kiran sallar da ake yi ana kiransa ne kafin alfijiri. Za ga wasu ma idan aka kira sai a samu minti 10, minti 15, duka ba a tada sallah ba. Wannan ai ba za a yi amfani da kiran sallah ya hana yin suhur ba, wanda shi suhur ma so ake a kai shi ƙarshe, a kai shi kusa-kusa da ketowan alfijir. To da haka idan an kira sallah, to wannan ba shine abin lura ba. Abin lura shine lokacin da mai kiran sallah ya kira, alfijir ɗin ya fito ko bai fito ba. Saboda kaga kamar yadda manzo Allah ya ce, idan Bilal ya kira ku ci abinci, idan Abdullahi ibn Maktum ya kira to ku daina cin abinci, domin shi baya gani sai an ce masa alfijir ya kito sannan yake kira. Saboda haka kira ba shine ma'auni ba. Ma'auni shine fitowan alfijir. Idan ka tabbata ka ci abinci alfijir bai keto ba, azumin ka yana nan. Ka in ka ci abinci ma alfijir ya keto da yaƙinin bai fito ba ka ci abinci, azumin ka yana nan. Dan ya bayyana maka daga baya cewa wannan lokacin alfijir ya keto, ba zai cutar da azumin ka ba. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi akan alkabiratu saniyatu wal khamsun, zunubi na 52.
Malam, da baya aka koma aka fara daga alkabiratul hadiya 50 don.
A to na ce an yi dai darasi ɗayan da tsallake shi muka yi ne, ai kaga sai a ce mun tsallake ko? To amma dai shi malam ba da shawara yake yi ko a koma baya a ɗauko a kan bai wuce muraja'a ba. To shi kenan. Wato yanzu galabu ne, kamar an rinjaye ni kenan. To za mu zama alkabiratul hadiya wal khamsun. Amin. Zunubi na 51 shine aka ce al-istitalatu ala da'if wal mamluk wal jariya wal zauja wal dabba. Wato kamar azabtarwa ko tsawaitawa za mu iya cewa, ma dai zai ɗauki ma'anar wahalarwa a kan mai rauni, a kan kuma bawa da aka mallake shi, a kan baiwa wacce aka mallaka, a ɗora mata wani abun da zai wahalar da ita ba tare da tausayi ba. Wazzauja, da kuma mace, wadabba, nau'i wajen fudu ko biyar. Akwai nau'in adda'if ko du'afa, nau'in masu rauni wadda suke da buƙatar tausayawa a cikin al'umma. To azabtar da su saboda rauninsu kaba'ira ce, babban zunubi ne. To rauni kuma iri-iri ne. Yanzu idan ka tara mu gaba ɗaya talakawa a ƙasar nan, raunana ne? So bai kamata a azabtar da su ba, bai kamata a ɗora musu abin da za su sha wahala ba, bai kamata a yi musu abin da zai nuna ba tausayi a kansu ba, saboda dukkansu ana ɗaukan su raunana, ɓangaren raunana ne gaba ɗaya. Duk talakawan ƙasa in ka dunkule su gaba ɗaya za ka iya cewa raunana ne a ƙarƙashin shugabanci. Suna buƙatar tausayin shugaba, suna buƙatar rangwame na shugaba, suna buƙatar afuwa na shugaba, suna buƙatar tausayin shugaba. Don shugaba ma wasu maganganun suna siffanta shi da inuwa ce. Duk talakan da ya sha rana zafi ya dame shi, ya shigo ƙarƙashin wannan shugaba don ya samu inuwa mai sauƙi. Idan kai amfani da fawarka, kai amfani da ƙarfin mulkinka, kai amfani da ƙarfin da kake da shi na mulki, ka azabtar da talaka, to ka yi abin da ake kira kabira, babban zunubi. Saboda wannan babin yana magana akan cewa a tausaya ma raunana. To wannan idan ka ɗauki shugabanci kenan. Idan kuma ka ɗauki mutum da mutum, to duk wanda ka mallake shi ya zamanto kai kake tasarrufi a kansa, to kar ka masa azaba. Misali, lokacin da ake samun bayi, a yi yaƙi a samu bayi, ba daidai ba ne, saboda bawa zai yi maka noma, zai yi maka kwaɓar ƙasa, zai maka itace, zai maka wanki, zai ma duk abin da za ka yi. To ba daidai ba ne ka azabtar da shi da aikin da ya wuce ƙarfinsa. Idan kai wannan kayi zunubi, shi ma yana buƙatar tausayawa. Shi ne mamluk, wadda aka mallake shi, yana buƙatar a ji tausayinsa. Waljariya, haka baiwa wacce ka mallake ta, mallakar ka ce, to kada ka ɗora mata mala ta ɗiƙo, abin da ba ta da ikon ta yi shi, ko ka kallafa mata tonon ƙasa ko ɗaukan kaya mai nauyi ko wani abun da ya fi ƙarfinta, ko azabtar da ita, ko hana ta abinci, ko ɗanɗana mata ishirwa ko yunwa.
Ko duka ko wani abu mai kama da haka, duk wannan yinsa akan baiwar da ka mallaka ko bawan da ka mallaka yana nuna ka aikata kaba'ir, babban laifi ne aikata shi, don haka bai halatta ba. Wazzauja, haka matarka, kada ka ɗora mata abin da ba za ta iya yi ba. Ta dafa abinci, ta share gida, ta yi ma yaranka wanka, ta yi wane ne, kuma ka ɗauko wani aiki da zai zama musifa da azaba a kanta sai ka ɗora mata. So baya halatta ka yi wannan. Rai take da shi, nama take da shi, jini take da shi da ɓargo, tana buƙatar samun sauƙi da hutawa. Karka azabtar da ita. Wadabba, haka kuma dabba. Idan ka mallaki dabba, to kada ka koyar da dabbar da yunwa, ka rinka horar da ita da ƙin bata abinci, ko kuma da yanke mata wani ɓangare. Duka wannan nau'i ne na azabtarwa, wanda kai in an ce a zo a yi ma a haka ba za ka ji daɗi ba. Ka ga misali an kama bujimi an fuda masa hanci. Yanzu in an ɗaura masa igiya a wuya, in an karkatar ba zai yi wannan gurin ba? Ba zai yi ba? To amma sai ka ga an samu wani dogon bida. Malam, haka ake kama hancinsa a saka kuma a rinka bugawa sai ya huda, sannan a sa masa igiya. Haka ne? Yanzu za ka iya ƙaddara ma za a yi maka wannan kai ka share? Waye ne kam? Za a iya yi maka haka yanzu kai ka ji daɗi? To dabba tana jin zafi. Kuma bisa ga wannan, ko kwanan nan wani ya kawo mana kuka, don Allah a ja hankalin masu lodin shanu zuwa wasu garuruwa. Ya kawo kukan nan ko shekarar jiya nan ina jin. Wani mutum ya zo ya ce, "Malam, mutanen nan ina jin ba su san akwai hisabi ba tsakaninsu da dabbobin da suke lodawa." Na ce sun sani, ba wani wanda bai sani ba, sai dai kawai idan ba za ba. Ya ba mu labari, ya ce ana saka musu barkono a ido dabbobin don kada su kwanta. Ya ba da labarin, ya ce ana saka musu a dubura kada su kwanta. Ya ce kuma idan suka kwanta, to abin da ake ɗin ma garin barkonon ake sakawa a cikin leda sai a ɗaure hancinsu da shi. Duk lokacin da zai ja numfashi sai ya ja garin barkonon. Yanzu ɗan adam yake yi ma dabba haka? Kai, ku je fa ku gaya wa masu sai da shanun nan fa, su fa shiga hankalinsu fa. Ku fa gaya musu wallahi. Allah fa yana jira. Yanzu kai za ka yadda a zuba garin barkono a leda bag, a saka fiskar ka ciki a ɗaure? Mai yasa kake yi ma dabba haka? Yanzu dai ga wannan babin yana magana akan ita dabba kanta akwai buƙatar a tausaya mata, kuma azabtar da ita babban zunubi ne, laifi ne a gurin Allah. Ban san wace irin ƙasa ce muke rayuwa ba da ba a kula da haƙƙin dabbobi. To ƙasar ta zama ba ma wai dabbobi ba, ba a kula da haƙƙin ɗan adam. Ai hukumomi yanzu suna gani ake loda mutane a boot, kuma ai ta gudun tsiya da su.
Saboda hukumomin ne suka sa kuɗin mai yayi tsada, su kuma direbobin suka ga ɗaukan fasinja kaɗai ba zai fitar da su ba. Haka ne ko? To lalacewar kenan daga ina ta taso? To ita mota in ka loda mata ta gaji ko ba za ta iya ba, in taya ta ga ba za ta iya ba, sai ta fashe. Shikenan. Daga nan duk inda kuka shiga in an mutu to direba kai kai kisa, ba taya ba ce ta kisa. Don taya ba ta magana, kai kake lodi. Ko tana magana? Kai kai kisa. Kuma da gangan. Sai ka jira haɗuwarka da Allah. Wani lokacin ma sai ka ga har kai direban kai ma ka rasa ranka. Wannan kuma ba zai hana Allah ya maka shari'a ba, duk da ka rasa ranka. Ba zai hana Allah ya ma shari'a ba wallahi. Ko ka mutu tun da kai ne sabab, don ganganci kai ka saka wannan abu, Allah ba zai fasa yi maka shari'a ba. Za ka gurfana a gabansa kuma zai tambaye ka don me ka kashe masa bayi, ka sabbaba mutuwarsu. Allah zai tambaya. Ko ka yadda da mu, ko kar ka yadda da mu, ko ka yaba ko ka yi zagi, mun gaya ma. Duk ɗaya ne abin da ka ɗauka, ba wanda ya dame mu a ciki. Amma muna gaya ma don ka ji tausayin kanka. Kai kwamelo da shanu, ka ji tsoron Allah ranar da mala'iku za su tambaye ka ranka. Domin ranar tana zuwa, ko ba za ta zo ba? Za ta zo. Mutumin ya ba mu labari ya ce dabbobin nan ana sa musu barkono a dubura, ana saka musu a ido, ana ɗaure hancinsu a cikin leda bag in sun sha numfashi, saboda in sun kwanta daga sun ja zafin barkonon sai ya razana sai ya tashi saboda zafi. Ɗan adam in kai wasa akan neman kuɗinka za ka shiga wuta. Wallahi za ka nema ka tara baka ci ba baka amfana ba kuma ka mutu, kuma a tara dabbobi a maka hisabi da su. Domin ai manzo Allah ba da labari ko dabbar da take da ƙaho ta samu wacce ba ta da ƙaho ta zalunce ta, za mu saka wa marar ƙahon ranar tashin alƙiyama ƙahon ita ma ta rama abin da aka yi mata, sannan a mai da su ƙasa. Amma sai da Allah ya sai shari'a tsakanin dabba da dabba wanda babu taklifin a yi sallah a kansu ko akwai haramci, babu wannan takalifin, amma Allah ya ce shi ba azzalimi ba ne, sai ya yi shari'a a kansu. Balle kai da Allah annabi ya gaya maka ko yanka dabba za ka yi, ka kyautata yankanta. Ko wani hadisi da yake cewa kanari, wanda ya ɗauka kanari ya kulle shi zai kai ƙara wajen Ubangiji, ce Allah bai yanka ni don ya ji daɗi ba, ya azabtar da ni, ya tare ni a guri ɗaya, kuma ban san laifin da ne ba. A tambaye shi, me za ka faɗi? So mutane ku gyara. Wallahi wannan babin shi yana magana ne akan wannan. Saboda haka masu lodin shanu, ku ji tsoron Allah, ku daina azabtar da dabbobin nan. Wani lokacin za ka ga wata irin saniya an mata wani irin ɗauri malam, duk yadda take son ta miƙe ba za ta miƙe ba, kuma za ta zauna awoyi, wataƙila in ta ɗauro ma kwana da kwanaki. Wadda aka kwan sake ta ba za ta iya tafiya ba. Manzo Allah fa cewa ko kisa za ku yi, ku kyautata kisa. A shari'ar Allah in kai abin da za a kashe ka, manzo Allah cewa ku kyautata wannan kisan ko? To idza zabahatum, idan za ku yanka, fa ahsinu zibha, ku kyautata yankan. In fa za ka yi yanka ma, ka kyautata yanka din.
Da wannan babin zai magana akan wannan, shi muka fara kafin azumi ya zo. Ya ce li'anna Allah ta'ala, domin shi Allah Maɗaukaki, kadi amara bil ihsan, Allah ya yi umarni da a kyautata, ilaihim, zuwa ga waɗannan nau'o'i guda uku, bi ƙaulihi ta'ala, da faɗin Allah da ya ce, wa abudullaha, ku bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa Allah da wani abu. Ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu, wa bidhil qurba, a kyautata wa ma'abota kusaci, wal yatama, kuma a kyautata ma marayu, wal masakin, a kuma kyautata wa miskinai mabukata, wal jari dhil qurba, da abin nan makwabci na kusa, wal jari junubi, da makwabcinka na gefenka, makwabci na gefe, wasahibi bil jambi, da abokinka na tafiya kusa da kai, duk a kyautata musu, wa ibn sabili, da ma'abocin tafiya dan tafarki, shi ma a kyautata masa, wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku ya mallaka. Inna Allah, lalle shi Allah, la yuhibbu, baya son, man kana mukhtalan fakhura, wanda ya zamanto wato mai alfahari, mai girman kai, Allah baya son sa. Qala al-Wahidi, Imam al-Wahidi yake cewa fi qawlihi ta'ala, a faɗin Allah da ya ce wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku hada wani da Allah. Yace akhbarana Ahmad, Ahmad ya ba mu labari, Ibnu Muhammad, dan Muhammad, bunu Ibrahim, wato dan Ibrahim al-Maharjani, bi isnadihi an Mu'adh bin Jabal, da isnadinsa daga Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala, Allah ya da shi ya ce, kuntu radifun nabi, radifan nabi, ya ce na kasance a goye a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala himarihi, akan jaki, akan jaki. Faƙala, sai Annabi ya ce mun, ya Mu'az, ya kai Mu'az. Kultu, na ce, labbaika wa sa'adai, amsawarka da arzikinka ya Rasulallah, ya manzan Allah. Kala, sai Annabi ya ce, hal tadri ya Mu'azu, shin ka san ma haqqullahi alal ibad, menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Kamar kenan yanzu Annabi yana nuna bayin Allah suna da haƙƙi akan Allah, kuma Allah yana da haƙƙi akan bayinsa. Qultu, sai ce, Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa su suka sani, ni ban sani ba. Kale ce, Annabi ya ce, fa inna haqqallahi alal ibad, lalle haƙƙin Allah akan bayinsa, an ya'buduhu, shine su bautata ma Allah ɗin shi kaɗai, wala yushriku bihi shay'an, kada su haɗa Allah da wani abu da shi. Wannan haƙƙi ne na Allah, a masa bauta shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa. La sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa haqqul ibad, haƙƙin bayi kuma, alallahi, akan Allah, in sun yi wannan shi ma Allah zai sauke musu haƙƙinsu da yake kansa, shine Allah yu'azziba, ba zai azabtar da su ba, shi Allah ba zai azabtar da man la yushrik bihi shay'a, wanda duk bai haɗa Allah da wani ba ya mutu, to Allah, haƙƙin Allah ne a kansa, wato ba zai yi maka azaba ba. Wani hadisi ya inganta, Imamu Ahmad ya fitar da shi, Imamu Bukhari ya fitar da shi da Muslim. Hadisi na biyu akan wannan, wa an Ibnu Mas'udin, daga dan Mas'ud, kala ya ce, atan nabi sallallahu alaihi wa sallam a'rabiyun, atan nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani balarabin ƙauye ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakala ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, ausini, kai min wasiya. Ma'anar wasiya shine ka bani umarni, kai mun umarni ta hanyar wasiya. Ƙala, sai annabi ya ce, la tushrik billahi shay'a. Wasiyar da nake maka, kada ka haɗa Allah da kowa. Wa in qata'ata wa harrakta, ko da kuwa an yanke ka ko an ƙone ka, ko da musifar za ta kai a yanka ka, ko da musifar za ta kai a ƙone ka, kar ka haɗa Allah da wani. Irin wani ai ya samu Bilal ko? Bilal wadda ake azabtar da shi da azabar rana da ƙonawan zafi, amma yake cewa ahad ahad, Allah guda ɗaya ne, ba zai haɗa Allah da wani ba. Ko za ka rasa ranka, ma'ana kenan, ko za ka rasa dukiyarka, ko za ka rasa wani abu, kada ka haɗa Allah da wani. Wala tad'u salata, kada ka bar sallah. Wasiya ta biyu kenan. Liwaqtiha, ya ce kada ka bar sallah akan lokacinta, ma'ana ka rinka yin sallah a farkon lokacinta. Wasiyar annabi ta biyu ga wannan balarabin ƙauye. Fa'atiha zimmatallah, ka zo da ita a matsayin alƙawarin Allah, ka zo da ita a matsayin alƙawari wadda ka yi ma Allah. Saboda ka yi alƙawari za ka bautata ma Allah shi kaɗai, ko ka yi alƙawari za ka yi ma Allah sallah, ka zo da sallar a kan lokaci. Kar ka yadda lokaci ya wuce ba ka yi sallah ba, sai in uzuri, ko na mantuwa ko na bacci. Amma banda uzurin ciniki, ciniki baya cikin uzuri. Yau saboda kada ka ɗauki wannan uzurinka shine mantuwa ko ka yi bacci, ka makara. Amma in ba haka ba, to kada ka yarda ka rinka jinkirta yin sallah, ka yi ta akan lokaci. Sai ya ce masa, wala tashrabil khamr, kada kuma ka sha giya. Wannan ya nuna mutumin akwai wani ta'ammuli ko kuma wata al'ada wacce an saba da ita ta shan giya. Don haka ya ce kada ka sha giya. An gane? Kamar yanzu wasu matasa sun saba da dame da sha, ko in ba a sha ba ko wannan mashin ɗin ba za a iya tuƙawa ba. Ka dubi yadda ɗan adam Allah ya yi shi da ƙarfi da komai, amma ƙwaya ta lalata shi. Yanzu in bai sha ba, wai ba zai iya tuƙa mashin ba. Kuma fa sabar ma kansa yi, ba haka Allah ya yi shi ba. Allah bai yi shi haka ba. Allah ya yi shi da ƙarfin da zai iya ma noma, ba ma tuƙa mashin ba. To amma yanzu saboda ya riga ya lalace, ya lalata kansa, ya mai da kansa gashi gashi nan, so ba zai iya yin komai ba sai ya sha. Sai annabi ya ce masa, wala tashrabil khamr, kada ka sha giya. Fa innaha miftahu kulli sharrin, ita giya mabudin kowane sharri ne. Duk wani sharri da ka sani a duniya, giya ita ce mabudinta, ita ce mabudin wannan sharrin. To ai idan mutum ya sha giya kan ba hankali ya tafi ba? To idan hankali ya tafi kuma ba hankali, ana iya gane matsayin uwa, ana iya gane matsayin uba, ana iya gane matsayin abu mai amfani tunda ba hankali. To ai ta buɗe maka kowane irin ƙofar sharri. Shi yasa wanda ya sha ƙwaya zai iya dukan baban shi, zai iya dukan mahaifiyarsa, kuma zai iya afkawa mahaifiyarsa ma. Wanda ya sha ƙwaya ba abin da ba zai ba, zai iya kashe rai.
Saboda ita ce mabuɗi na sharri. Domin dama abin da ke iya gane maka sharri ko alheri shine hankali. To kuma giya ta kawar da shi, babu shi a cikin ƙwaƙwalwarka. Saboda haka komai za ka iya yi. Shi yasa wanda ya sha kayan maye yana kama da mahaukaci. Mahaukaci yana kama da shi, saboda babu wani abun da zai iya ganin ƙimarsa, domin an riga an buɗe masa ƙofar kowace irin sharri da ka sani. Ƙauluhu, faɗinsa da ya ce, wabil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Yuridu albirra bihima, yana nufin a yi musu ihsani da biyayya a gare su, ma'al lutufi, tare da tausayi, tare da lalama, walinul janib, da tattausan ɓangare. Ko magana za ka yi sai ka tausasa, ka yi da ladabi, ka yi da biyayya, ka yi da rangwamtawa, ka yi da lalama, ka yi da nuna shauƙi da tausayawa. Iyaye kenan, musamman uwa. Wala ya galizu lahumal jawab, kada ka kaurara ba su amsa in sun yi wata tambaya, kada ka kaurara musu, wato ka tashi ba da amsa da zafi, kai irin ranka ya ɓacin nan, ka musu amsa da zafi, ba a buƙata. Ka rinka yin abin da sassauci da hankali. Wala ya hiddu nazara ilaihima, kada ka rinka musu kallon ƙasƙantaswa zuwa gare su. An san kallo na hid, wato shine kaman ka disgar da mutum, irin kallon banza ɗin nan. To kar ka yi ma iyayenka haka, ka yi musu kallo na ƙimantawa, kallo na darajawa, kallo na mutuntawa, na martabawa, na ɗaukaka daraja. Wannan shine kallon da ya kamata ka musu. Wala yarfa'u sautahu alaihima, kada kuma ya ɗaga sautinsa a kan sautinsu. Kuna magana da su, bai kamata a rinka jin sautinka ba, sai dai a ji sautinsu. Sautinka ya zama ƙasa da nasu. Bal yakunu baina aidaihima, ya kasance tsakanin gaba gare su, ka kasance a gabansu, mislul abdi baina yadayyi sayyid, wato kamar misalin bawa a gaban shugabansa. Tazallulan lahuma, kana mai ƙasƙantuwa a gare su, kana mai nuna musu karamci da ƙasƙantar da kanka. Wannan shine malin ya fassara wa bil walidaini ihsana. Bai kawo ciyaswa ba, bai kawo su abubuwa, don duk su waɗancan suna ciki abin da su yana ganin ko ba a gaya maka ba za ka iya ganewa aiko, saboda wani zai iya ciyarwa kuma ya tsawa, ko wani zai iya ciyarwa kuma ya ɗaga murya, wani zai iya ciyarwa kuma ba zai yi ladabi ba saboda yana ciyarwa. To su waɗancan dama ba sai an gaya maka ba. Idan baka samu waɗannan ba, to waɗannan ɗin sai su ɓata maka waɗancan, ya zamanto ciyarwan ba ta yi amfani ba. Wa bizil qurba, qauluhu, faɗinsa da ya ce wa bizil qurba, ma'abota kusa ce. Qala yasilihum, ya sadar da zumuncinsu, ma'abota kusacinsa. Wa ya ta'attafu alaihim, ya yi lallama da rangwantawa da tausayawa a kansu. Na kusa da kai dangi, ka sadar da zumuncinka da su, ka nuna tausayinka a kansu, ka nuna rangwantawarka a kansu. Wal yatama, ya ce da marayu, yuraffiqu bihim ko yarfiqu bihim, shine ya ji tausayi da su. Wa yudnihim, ya kusanto su da shi. Wa yudnihim ru'usahum, ya karkato kawunansu kusa da shi, kamar dai irin abun nan da ake nuna na tausayawa.
Ka tsotsi kansa haka, ko ka shafi kansa, ko ka kusanto da shi wajenka domin nuna tausayi ga maraya wanda ya rasa babansa bai balaga ba. Wal masakin, faɗinsa da ya ce ka kyautata wa miskinai, bi bazli shine ka ba da kyauta. An gane? Yasiru wardun jamil, kyauta ka gangarar da ita, ka ba su kyauta wato wadda take mai kyau. Ma'ana shine a kyautata musu, a yassara musu su waɗanda suke fakirai. Wal jari dhil qurba, jari dhil qurba maƙwabci na kusa, ya'ani alladhi bainaka wa bainahu qaraba, wato makwabci ne kuma tsakaninka da kai da shi akwai dangantaka ta jini. Wannan ya haɗa abubuwa guda biyu, ga maƙwabtaka ga dangantaka, ai ga dangantaka. Falahu haqqul qaraba, yana da haƙƙi na dangantaka, wa haqqul jiwar, yana da kuma haƙƙi na maƙwabtaka, wa haqqul islam, kuma yana da haƙƙi na musulmi ne ɗan uwanka. Wal jaril junubi, sai aboki wanda yake makwabci kai na gefe. Wa huwa alladhi, shine wanda laysa bainaka wa bainahu qaraba, shi wannan babu wata dangantaka tsakaninka da kai da shi. Yuqalu, ana cewa rajulun junub, wato mutumin gefenka, idza kana ghariban, idan ya kasance baƙo, mutaba'idan ahlahu, wanda ya zamanto wato ya nesantu daga iyalansa, amma gashi kusa da kai, ka kyautata masa. Wa qaumun ajanib, da ake cewa mutanen gefenka, an gane? Wal janaba, wato shine al-bu'd, mutanen da suke nesa da kai kuma amma wata buƙata ta haɗa ku, babu dangantaka a tsakaninku. An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya da ita, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa, ma zala Jibrilu yusuni, Jibrilu bai gushe ba yana mini wasiya bil jari da makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrisu, har sai da na yi tsammanin zai gaji wannan makwabcin, wato makwabci zai gaji makwabci, har sai da na yi tsammanin haka. Wa Anas, daga Anas bin Malikin kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innal jar, lalle makwabci, la yata'allaqu bil jar, zai dafe ma wani makwabcin, ya rataye da shi, ya makale masa, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Ya ƙulu, sai ya linka cewa, ya rabbi, ya Allah, ya Ubangiji na, au sa'ata ala akhi, ka yalwata ma abokina hadha wannan, wa qatarta alayya, amma baka wadata ni ba ya Allah, wato ka wadata shi, ni ban samu wadata ba. Amsi ɗawiyan wa yamshi hadha sha'ban, na kai yammaci ina mai buƙatar abinci da yunwa, wa yamshi hadha, amma wannan ya kai yamma shi kuma sha'ban a ƙoshe yake, amma ni ina jin yunwa. Lokacin da ka wadata shi, ni ban samu ba. Salf, tambaye shi, lima aghlaqa babahu, don me ya rufe ƙofarsa, wa harramani ma qad wasa'ata bihi alai, ya haramta min abin da hakika ka yalwata a kansa. Ka tambaye shi. To wannan fa yana nuna rigimar da za ta faru kenan A tashin alkiyama. Saboda haka sai a bi a hankali, a bi a hankali. Ko da ba yawa, taimaka ka bashi. Amma ranar da za a zo ana gabatar da kai a wajen Allah da wannan, ai akwai matsala. Wasahibi bil jambi, aboki na gefenka. Kala Ibnu Abbas wa Mujahid, dan Abbas yake cewa da Mujahid, huwa rafiqu fi safar, shine abokinka cikin tafiya. Ga sit ɗinsa, ga sit ɗinka. Lafu haqqul jiwar, yana da haƙƙin maƙwabtaka, wa haqqus suhba, da kuma haƙƙin abota na ga sit ɗinka ga sit ɗinsa, ko a mota ko a jirgin sama, ko a jirgin ƙasa ko. To saboda haka yana da haƙƙi, shine haƙƙin maƙwabtaka da haƙƙin abota kusa da kai. To ko ba komai kada ka cutar da shi. Kada kawai kuna zaune sai ka kunna sigari. A yi mana, wani zai iya yi. Ko kawai haka kuna zaune sai ka fito da rob mustileta, wani baya son warinsa, sai kai ta mulkawa. Ko ka fito da man tega. Ko haka kawai kuna zaune sai ka fito da angur za ka sheƙa. Duk ana yi ai. To kada ka yi wannan, makwabcinka ne, kada ka cutar da shi. Ko kuma haka kawai kuna zaune kai ta kaki da babu dalili, kai ta ja kana gwarti a cikin mota ana tafiya, kana tayarwa da mutane zuciyarsu. In ma mura kake, nemi hankacif, kamar yadda Usaimin ya ba da bayani, nemi hankacif sai ka rufe, sai ka yi tarin a ciki, sai ka kudundune ka sa a aljihu, saboda ya zama larura. Idan an fita a mota ka zubar. Amma haka kawai ka fito, ko kuma haka kawai ka kai bakinka kusa da hancinsa kana magana, ana yi duka ba ladabi. Ba ka yi brox ba, ba ka yi makilin ba, ba ka yi asuwaki ba, bakinka yana wari, ka ci albasa, ka ci waye, kana turara su, yana kawar da kai, baya so. Ka dubi yadda dai musulunci yake kare haƙoƙi, saboda kada ka cutar da wani. Da yake zamanin ya zama duka abin tsoro ne. Kaga yanzu dan ka fito da ɗan cincin ɗinka ko kek ɗinka, ba kowa ne zai karɓa ba, saboda yana jin tsoro. Saboda yanzu duniyar ta zama yadda ta dawo. To amma dai da wani abu kar ka cutar da shi. Abinci kuma in ka ga dama ka masa tayi, in ya ci shikenan, in bai ci ba to wannan. Saboda wasu suna cin ma bala'i a ciki. Ko wani ga gan shi fasinja ne, ashe sun haɗa baki da wanda ke tuka mota, ya baka wani abu ka ci shikenan, bacci ya kwashe ka, su caje ka, su cire komai. Duka zai iya faruwa, duk ana yi. Saboda haka sai ka kiyaya. Layi mu uku haka a cikin jirgi ana tafiya, kuma tafiyar tana da nisa. Mace ce a tsakiyarmu, ka san shi sit ɗin ma ba da shi ake, dole akan sit ɗinka za ka zauna. Sai muka roƙe ta ta koma gefe can, mu ta bar mu a nan haka. Ni ma ban san wannan mutumin ba. Ana cikin tafiya ta buɗe jakarta ta fito da ko ɗan tsire da yake ba kunya. Kaga mace kan bai kamata ma ta fito da abin nan, kuma ta kama ci, wai ta miƙa wa mutane, wai a'a, Allah ya kiyaye. A'a, to ai ba abin da ya kamata ta yi kenan. Ai abin da muka sani, ko za ta iya ci sai dai ta ɗan ba wa mutane baya, kuma ta ja mayafinta. Amma ƙiri-ƙiri haka. A'a, ba ƙauye ce ma, da ka san yadda aka ƙare ma, ai ba za ka abin nan ba. Akwai ƙauyanci to, amma wani lokaci ka san shi mai boko sai ya ga kamar ya fi kowa wayo.
Kuma a wani lokacin abin da yake ƙauyanci ne ma, ba wayewa ba ne. Sai da aka je immigration za su yi aiki, sai na gane ba ta san me take ba. Saboda kamar yadda malamin sha'ur ne yake zaune, sun kafa kyamarar su haka kafin su baka izinin shiga ƙasar, sun kakkafa haka, za ga wani jan layi shi kuma ana a doka ba sai an gaya ma ba, in ka zo jan layin ka tsaya, sai sun ma umarni. Da ta zo kawai sai ta wuce, sai ku suka tashi a kanta. Na tsaye na ce, ba ki taɓa zuwa ba ne? Ta ce ba ta zuwa ba. Na ce, haba, shi ya sa mana. Amma dai jan layi kam ai ya kamata ki tsaya, red line ne fa, red line. Saboda haka sai ka tsaya sai an ma izini. Allah ya sauke. To irin wannan kaga a irin wannan da wuya ka karɓi abinci ka ci. To abincin jirgi kuma kowa da nasa dama yake ba shi, kaga shi wannan wani abu ne daban. Wabni sabil, sai matafi a ɗan tafarki wadda kuɗin sai kare a hanya. Huwa daifu, shine bako, yajibu iqra'uhu, ya halatta a bashi kwanciyar hankali, ila an yabluga haisu yurid, a taimake shi har inda zai kai inda yake nufin ya kai. Kala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa huwa abiru sabilin, shine matafiyi, an gane, tu'uwihi, zaka karfafe shi, ka tattaro shi, ka taimake shi, wato ta'imhu, ka ciyar da shi, hatta yarhula wato anka, har sai ya tafi daga barinka. Idan kai bako, ka bashi masauki, ka bashi wurin abinci, ka bashi abinci, ka bashi gurin kwana har lokacin da zai tafi. Wannan shine. Wa ma malakat aymanukum, su ma ai musu ihsani da abin da hannunku ya mallaka. Yuridul mamluk, yana nufin bawa, yuhsinu rizqahu, zaka kyautata arzikinsa, wa ya'fu anhu, kai afuwa a kansa, fi ma yukhti'u qawl, ko cikin abin da ya kuskure. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur, Allah baya son waɗanda suka zamanto masu girman kai da alfahari. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa yuridu bil mukhtal al azim, ana nufin da al mukhtal al azim fi nafsihi alladhi la yaqumu bi huquqillah, mutumin da baya iya tsayawa da haƙoƙin Allah, duk abin da Allah ya wajabta masa yayi watsi da shi. Wal fakhur, shi ko al fakhur huwa alladhi yafkhiru ala al ibad, shine wanda yake yi wa mutane alfahari, bima khawwalahu Allah, da abin da Allah ya ni'imta shi na arziki, min karamatihi, na daga karama da girmamawa, wa ma a'tahu min ni'ami, da abin da Allah ya bashi na ni'imomi, sai ya zo ya taya mutane alfahari a kansu. An gane? Dama nan aka tsaya, wannan ya zama kamar muraja'a ce akan darasin da muka yi. Ai muna da darasi na 400 da ai na 145 shine za mu tashi karatu na gaba kenan, Allah ya kai. Yanzu anan za mu aje insha Allah, sai haɗuwa ta gaba za mu ɗora. Amin malam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.